Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Batun ƙarin kuɗin makaranta ga ɗaliban jami'a wani lamari ne da ke ciwa ɗaliban tuwo a ƙwarya a halin yanzu. Kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara fuskantar matsin tattalin arziki a ƙasar nan. Shi ne batun da shirin Matasa a Premier na yau zai mai da hankali a kai. Kan wannan batu da za mu tattauna, mun gayyato muku guda daga cikin ɗaliban jami'a wanda ke gab da kammala karatunsa, wato ina nufin yana ajin ƙarshe na jami'a, wato aji na huɗu. Kuma har yanzu ya ce bai samu damar biyan kuɗin makarantar nan ba saboda ƙarin da aka samu. To barkanmu da zuwa cikin shirin, kuma muna yi wa babban baƙonmu barka da zuwa.
Ina muku barka da zuwa. Sunana Abba Yusuf Ibrahim, ɗalibi a Jami'ar Bayero a tsangayar sadarwa, sashin koyon aikin jarida. Har yanzu maganar da ake ciki ban samu na biya wannan kuɗaɗe na registration ba, wanda akwai ɗalibai da dama da ba su samu sun yi ba.
To Malam Abba, wani hali aka shiga tun bayan da aka ji sanarwar cewa jami'a ta ƙara kuɗin makaranta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya an shiga cikin wani hali wanda ya za mu iya cewa hali ne na kiɗimewa, domin kuwa a da can baya ma kuɗaɗen ba su kai haka ba, sai an je an bi dangi mai taro mai kwabo an harhaɗa wannan kuɗaɗen domin a samu a zo a biya. Ballantana yanzu ga yanayin da ake ciki, al'amura sun canja, ana fama da abin da za a ci, a zo a saka waɗannan kuɗaɗe masu yawa sosai da sosai. Abin dai ba a cewa komai, ba a cewa komai, sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a ɓangaren ka za mu iya cewa shin akwai wani yunƙuri da kai na ganin ka biya kuɗin makarantar nan, ko kuwa dai yaya aka yi?
Eh to, gaskiya na yi yunƙuri sosai da sosai na biya wannan kuɗaɗen makarantar nan, amma kuma abin ya ci tura. Duba da abubuwan da suke faruwa yau da gobe, iya kaɗai da cikinka aka barka, abin ba zai ishe ka ba. To shine abin da gaskiya yake hana mu mu samu mu biya kuɗaɗen nan ko ma mu ajiye su tun kafin lokacin.
Kamar dai za a iya cewa kaga akwai kujiba-kujiba ta yau da kullum, za a yi kaza, za a yi kaza.
Yawwa.
To kuma ga wannan kuɗi da ya zo ya ƙara ninkawa ya ninka. Kaga dole za a iya cewa dole sai an ƙara duddubawa kafin a yi tanadin biyan kuɗin makarantar.
Yawwa, tabbas shi ne abin da ya faru. Yawwa.
To wasu bayanai na cewa wasu daga cikin kuma sun haƙura da wannan karatu. Shin yaya abin yake?
Eh to, tabbas abun haka yake, dan da zan nuna miki wayata ma da akwai abokanai na da muka yi chatting da su, yanzu ma na ma daina musu ma magana a WhatsApp saboda sun bani haushi. Ina ta ƙwara musu gwiwa su zo makaranta, za mu san yadda za a insha Allahu a biya wa'innan kuɗaɗen. Su sun ce fa kawai sun fidda ƙauna ma, sun ba za su ci gaba da zuwa ba. Wasu dai sun ce sai shekara mai zuwa za su je su ajiye taro da kwabo, zuwa nan da shekara mai zuwa za su tara abin da ya kamata su zo su biya waɗannan kuɗaɗen. Amma kuma na nuna musu da cewa ba a san me gobe za ta haifar ba. Ta iya yiwuwa wannan shekarar iya wannan kuɗin ne, tunda har yanzu akwai kuɗaɗen gina makaranta, tuition fee kenan, har yanzu akwai wannan kuɗin, gwamnati bata cire su ba. To alal misali, Allah ya kiyaye, a ce gwamnati ta cire wannan kuɗin, daga 100,000 kuɗin fa za su ƙara hauhawa. To kawai you have to strike the iron while it is hot. Da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Ka yi amfani da wannan damar ta wuce. Idan ta riga ta wuce shi kenan, saboda baka san me zai zo ma shekara mai zuwa ba. Kuma ga burace burace na ɗan adam, shekaru na tura, kana zuwa da wasu bururruka da kake ganin za ka samu natija a cikinsu domin ka samu nasara a cikin rayuwarka. Shi yasa no matter how difficult you are facing, try as much as you can to find the solution of the current problem that you are facing. Shi yasa na ja hankalinsu, amma me, to ni kaina ina cikin ruwa, in ka miƙo min ko tsinin wuƙa ka miƙo min, zan iya riƙewa domin me, in samu in fita daga cikin matsalar da nake Shine.
cikin wannan matsalar. Kuma su ma dai ka yi ƙoƙarin ka nusar da su cewa ba za mu saduda tun daga nan mu fidda rai cewa ba mu ba karatu.
Eh, tabbas.
Ya kamata a ce sun tsaya su ma dai an ga yadda hali zai yi kafin a rufe kuɗin wato registration.
Gaskiya na yi musu wannan abun sosai da sosai, amma abun ya ci tura. Abun zan ce ya cinye doma ma, ya cinye doma ma, ballantana a wai.
To.
Ya batun cikowar ɗalibai a makaranta tun bayan ƙarin kuɗin makarantar? Don wasu rahotanni na cewa kamar wasu ɗaliban ma sun rage zuwa, ba sa zuwa. To yaya abin yake?
Akwai su sosai da sosai. Ai zan iya cewa ma kamar misali irin an yi faɗan faɗa ko kuma an yi da yaƙi haka, ragowar gun ya zama dai saura, babu mutane. Haka jami'a yanzu a halin da ake ciki. Ranar da na fara zuwa satin farko, abin da na yi experience shine galibi sababbin ɗalibai ne, sababbin ɗalibai. Kuma abin ma ban takaicin shine za ki ga galibi mutanen mu ne, abokanan zaman mu na kudu, saboda suna da jajircewa sosai da sosai, su ne duk suka ɗan suka dawo makaranta. Amma mutanen mu Kano indigene da sauran mutanen arewacin Najeriya, abun ya yi ƙaranci sosai da sosai fiye da duk wani mai tunani tunaninsa. Haka kasancewar zirga-zirga da shigowar ɗalibai makaranta ta kasance, amma lokacin da aka koma kuma har zuwa yanzun nan da ake maganan nan.
To masu kallon mu, kada dai a sha'afa, shirin Matasa a Premier kuke kallo tare da ni Hauwa Halliru Gwangwazo, kuma kashin farko na shirin kuka kalla, yanzu kuwa kashi na biyu zai dora. Jami'ar Bayero da kuka fito, ana ganin cewa tana daga cikin jami'o'in da ta yi sassauci wajen ƙarin kuɗin makarantar, kamar ƙarin da ta yi bai kai na wasu jami'o'in gwamnatin tarayya ba. Shin kuna ganin za ku iya samun wani sassauci daga wurinta?
Eh, abin da muke fama, muke fata kenan, domin mun sani jami'a, my madrasati, makaranta ta ta BUK, makaranta ce da take da sauƙi da sauƙaƙawa a cikin dukkanin al'amura, domin bayanai suna zuwan mana kuma muna mafarki kamar yadda muka sani, kamar yadda muke karantawa daga fuskokin malamanmu da sauran ma'aikata na jami'a, muna ganin rahama a fuskarsu ta yadda suke mu'amalantar mu da jan mu a jiki da ba mu shawarwari. Muna fatan su sassauta mana ta hanyar da za mu ko dai ɗaliban da suke shekara ƙarshe a ɗaga musu ƙafa su har zuwa ko ƙarshen semester farko ko kuma semester ƙarshe su biya kuɗin wannan registration ɗin, ko kuma ya zamana an yi biya sau biyu, ya zama two installmental payment, ko a biya 60-40 ko kuma 40-60. First semester ka biya 40, second semester ka biya 60, ko kuma ka biya 60 a first semester, second semester kuma ka biya 40. To idan dai aka yi haka, insha Allah abin zai zo da sauƙi sosai da sosai, domin kai comparing, in kika comparing da wasu jami'o'in, abin sai dai a ce ba sauƙi sosai, ba sauƙi, saboda wasu za ki ga kuɗin ya koma 230 100K, wasu kuma 190 100K, haka za ki ta gani, wasu kuma 160 100K, both the returning and the fresh student. To idan kika comparing da jami'ar Bayero, gaskiya abin za mu ce masha Allah, domin gaskiya mu ko in duk inda muka je mukan faɗi yanayin da malamai da kuma duk ma'aikatan jami'ar Bayero mai albarka suke yi mana. Muna kyautata musu zato domin za su kawo mana sauƙi.
To akwai batun bashi da gwamnatin tarayya ta ce za ta fara ba mu ɗalibai. Shin kun fara nema ko kuma har yanzu shiru?
To, kamar yadda aka sani, ita dai gwamnati uwa ce. Ba wata uwa da za ta so ɗanta ya zamana ya kwana cikin yunwa ko cikin wani razani. Idan har haka ta kasance, to duk uwa ta gari ba ta ma iya bacci, ballantana ta ci abinci. Yau to gwamnati ta ce za ta yi wannan abu, amma ni da na fara karanta abun ma ƙa'idojin sai na ga kai, abun nan ba zai yiwu ba. Wankin allo zai kai mutum magariba. To me yasa gwamnati ba ta shirya ba? An ce za a ba da loan, kamata ya loan ɗin nan tun kafin ma a shigo wannan shekarar ta 2023 aka riga aka yi tsarin ba da wannan loan ɗin, wanda zai amfani da wannan kuɗin ya biya kuɗin makaranta da wasu other expenses na school activities duk ya samu ya yi, ma'ana kuɗaɗen su shigo hannunsa. Amma fa har yanzu hatta tsarin yadda za a yi ka fara processing ka biya wannan kuɗin babu shi. Sannan ga wasu ƙa'idoji wanda ba kowa ba ne zai iya cike waɗannan ƙa'idojin, ko da mutum yana da uwa a gindin murhu.
To a ƙarshe, menene buƙatar ku ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni?
To, kiran da zan yi da gwamnati shine gwamnati ta daure ta cije, ita uwa ce. Ba uwar da za ta so ɗanta Shiga cikin wani yanayi. Gwamnati ta shigo wannan harkar ta ilimi, ta sauƙaƙa wa al'umma, domin idan har ta sauƙaƙa wa al'umma, mutane suka zamanto masu ilimi, za su zamanto aƙilai masu hankali, suna da kyakkyawan tunani. Ina kira ga su malaman hukumar gudanarwa ta Jami'ar Bayero gabaki ɗaya, kamar yadda muke kyautata musu zato kuma suke yi mana a koda yaushe, da Allah su duba, su duba, su duba, su duba, domin a fito da hanyoyin da ba za a rasa ko da ɗalibi guda ɗaya ba ne a Jami'ar Bayero, saboda Jami'ar Bayero idan ba ta zo ta ɗaya ba, za ta zo ta biyu ta fuskar ilimi da tarbiyya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abba, da ka ba da gudunmawa a shirin Matasa a Premier.
Wato ni ma ina godiya sosai sosai.
To, ƙarshen shirin kenan na Matasa a Premier a wannan lokaci. Da fatan mahukunta za su duba. Sunana Hauwa Gwangwazo, da ke fatan za ku ci gaba da bibiyar mu.